To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. La in shakartum la azidannakum. Kaga idan Allah da ya halicce mu da ba za ka kare shi da komai ba, ba za ka rage shi da komai ba, malam ya ce da zan kyautata maka ko in yi maka alhairi, Allah ya ce in ka gode to zan kara maka.
Ya Sayyidi Alhassan Ado Doguwa kenan. Duba dan Allah, mutumin da masoyin Allah da manzan Allah, ya yi salatin Annabi, ya ja baki, ya fassara cikin ayoyin Alkur'ani mai girma. Kuma mutumin da shi ne yake kyauta da dama ba tare da hagu ta sani ba. Ga yawan ba da tallafi a yankunan ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, baya ga gina masallatan hamsa salawati da na Juma'a don bautar Allah maganin wayo Allah. Kai, har yakan raba babura da motoci. Duk wannan alherin nasa ba su sanya makwangwara, mahasada da makiya na zahiri da na baɗini ganin baiken alherinsa ba, musamman irin su Ili Fari da Teli Baki, waɗanda suke baiwa Kamalu kwangilar yaɗa sharri ba alheri ba. To in ma Shek Honorable Alhassan Ado Doguwa ya yi zagi, takura shi akai, duk da kasancewar duk wani alherinsa kan zamo ruwan Jakara ga waɗancan mahasada nasa, wanda in ba su sashi cikin gidansu ba, to lallai za su sashi akan hanya. Zagin nan da aka ce ya Sayyadi Alhassan Ado Doguwa ya yi, to fa ba kansa farau ba, dan abin nan ne da kan ce duka yau duka gobe shi ke sanya bakin ba auzuni tawaye. Wasu malaman ma hakan mumbari sukan hau su kuma yi irin wannan zagin.
Jaki ne shi, bai san komai ba. Idan yardajjen Allah ne ko yardajjen manzon Allah ne, zan ce kutumar ubansa. Idan yardajjen Allah ne, mu haɗa a gaban Ubangiji, Allah ya sa masa gudu ya tafi aljanna. Amma ni dai na kare manzon Allah, kuma na san Allah ba zai wulaƙanta ni ba. Saboda in na wa zan zaga su ji zafi a cikin zuciyarsu ba Shehu Ibrahim ba, don kutumar ubansa.
Ba zagi a siyasar Kano ba kansa farau ba, don wani tsohon jagora har Tudun Wada ya je ya yi wa Honorable Alhassan Ado Doguwa zagin tsamar nama don kawai ra'ayi ya bambanta.
Akwai ragowar masu ɗamarar ƙarya a jihar Kano, waɗanda suke maƙiyan talakan jihar Kano, maƙiyan Kwankwasiya, kuma in Allah ya yarda inda muka yi maganin babban su maye mai ɗamarar ƙarya wacce aka kwance kwanan nan, in Allah ya yarda ɗaya bayan ɗaya sai mun ga maganin su, sai mun ga bayan su a Tudun Wada da jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya. PDP kuma ina kira ga 'yan Kwankwasiya da na daura da na wannan ƙaramar hukuma Tudun Wada da na jihar Kano, duk wani mai ɗamara mai aiki wanda ya rashin kunya, ya rashin mutunci, ku rubuta petition mu cika fayil ɗinsa a Abuja, a gidan kakarsa a Kano da duk inda yake, mu tabbatar da cewar shi ma wanda yake hana son ya hana mu aiki, in Allah ya yarda bai raba shi da aikinsa a Najeriya. PDP, mu 'yan Kwankwasiya, mu 'yan siyasa, mu ne 'yan takife, mu ne muke tafiya, kuma mu ne 'yan permanent and pensionable. Mu ne wanda muke tafiya muna yin gaba, matasa na binmu, yara ƙanana na binsu, jarirai na binsu, ɗan Kwankwasiya ba suna nan a ciki, za su fito da duniya Allah ya kai. Kuma wanda suka ja mu da ƙiyayya, wanda suke neman mu da gaba, shi ne Shata yake cewa ko ka mutu baba, gabanmu tana nan. PDP yes, da cewar duk wanda ya yi dalilin hana mu isasshen fili, muka zo muka matsu a wannan guri, mutane suka cakuɗa wannan guri, muna addu'a Allah ya matsa wa kakarsa duk inda take.
Daɗin abin da ya faru ba. Wanda ya san wannan karan ba zai iya cin uwar ɗan Kwankwasiya a wajen zaɓe ya sauka ya tafiyarsa. Kar ka ɓata mana lokaci. Wannan zaɓen ba mutunci, ba sanin ya kamata. Duk wanda ya mana rashin mutunci, za mu yi masa rashin mutunci, za mu ci uwarsa al'ada waje. Shi ɗan Kwankwasiya ba abin da ya sani banda ka bashi kashi ka ci uwarsa. Za ka mai girma gwamna, muna tabbatar maka a
Haka kuma marigayi Alhaji Muhammad Abubakar Rimi ya taɓa wani jirwaye mai kamar wanka da wasu ke masa kallon zagi.
Ba wa sa rinka zuwa hedikwatar jam'iyya ana cewa a wallahi da.